Wannan kakku, wannan ba ruwanku da wannan, wani abu ne daban.
Ok, to.
Kaga nan, na ɗaya ko? Garja. Shi ne ya haifi wannan, ko?
Bashari.
Kaga, Garja sunansa Bashari. Garja ɗin sunansa Bashari. To kaga ya haifi Ali, Datti, Uzaina, Fati, amma ko da ko Dado ta rasu.
Dado.
Yalwa, wannan duk su Asma'u. Ka gane ko? A'i. Ya Tukku. Uku. To wannan gidan ba kowa da sun ƙare. Kaga a nan gidan yanzu? Kaga mai kalwa ɗin nan?
Eh.
Uwar yaron nan wa yake? Wannan Sabo.
To.
Sabo can?
Eh.
Wani Sabo?
Sabo na raye.
Kaga wannan ukun? Kaga wannan ukun?
Eh.
Na sa ƙarshe? To ita ce kakar Sabo.
Ita uku kenan.
Ita uku. Ita muka girma, ita ce muka san a gabanmu. Amma wa'annan Duk sun ƙare.
Ba ku san su ba.
Wannan A'in na san ta.
To.
Ta rasu tun da daɗewa.
Allah sarki.
To, wannan Yalwa ma ta san ta ma san ta misali da mutuwa. Ka gane ko?
Eh.
Ka ga wannan Uzaina ɗin? Ka ga wancan gidan kuka ɗin?
Eh.
Wannan matar gidan ana kiranta Uzaina, Hajiya Uzaina, ita ce Uzainan wannan.
To.
Wancan gidan kuka ɗin gidan su, wancan gidan yaron nan ne wannan yake ciki yanzu.
gidan
Wannan
Gidan Samaila?
Wasu gidan Malam Ibrahim.
Ok.
Ita huna wannan ɗan gidan inda yarinyar ta zure.
Eh.
Inda yarinyar na suke cikin gidan.
Na fahimta.
Gidan Siyaba.
Yawwa, gidan Siyaba. Wannan matar gidanta ne, wannan gidan Yaba Uzaina. Ka gane ko? To, kaga ɗaya kenan ko?
Eh.
Sai kawu. Abin da ake nufi da kawu, ga sunan suna gaskiya Abdulkadir.
Abdulkadir.
Shi ne gidanmu. Abdulkadir shi ne ya haifi ko? Sanda. Wannan Sandan shi aka samu sunansa.
Ok.
Shi ne na farko a gidan. Ka gane ko? Sai Abubakar. Wannan Abubakar ɗin shi ne kakan su Galadima.
Baba Alase.
Eh, ka gane ko? Sai Fati. Wannan Fati ɗin shi ne wanda Muhammadu ke cikin gidansa yanzu. Ka gane ko?
Malam Yafiu kenan.
Eh, shi ne Muhammadu ke gidansa. Wannan Abdulaziz ya mutu yana yaro. Akwai ko?
Malam Shehu.
Malam Shehu shi ne wan mai gidanmu. Da Malam Adamu, baban su Aminu. Sai Lele, Goggo ta mutu. Ka gane ko? Fulata mace ce wannan. Sai Malam Dabo mai gidanmu kenan. Ka gane ko? Wannan Fulatan a tsangaya take, ita ce uwar, ita ce kakar alƙalin tsangayar nan Ginawa. Fulata mace ce. Ka gane ko? To, wannan gidanmu kenan. Sai Mude. Sai kira Ilyasu. Wannan shine uban su abun nan, wani kakan su Ubaji. Kaga babban ɗansa shine Iro. Iro ɗin nan shine uban su Sule ɗan Ƙatau. Ka gane ko? Abdurra'uf shine ake kiransa, shine uban yaron mai Shehu Malam kai. Za ku akwai wani malam sai ma jikin gidan Sule. Wannan malam ɗin, to ubansa ne wannan. Ka gane ko? Sambo. Ba ku sani ba ko?
Ban san shi.
To Sambo shine kakan Mai Kwari. Mai Kwari a cikin gidansa yake yanzu. Shine kakan Mai Kwari, shi ya haifi uwar Mai Kwari. Shi Mai Kwari ɗan gidan Dukuwa ne. Ba nan gidan, ɗan gidan Dukuwa ne. A gidan kakansa kawai yake zaune. Ka gane ko? Ka ga Sule Ƙatau? Wannan shine uban su Ubaji.
Sule Ƙatau.
Sule Ƙatau, uban su Ubaji. Ka ga Duwa? Wannan mace ce. Ka gane ko? Hansatu, wannan ita ce kakar.
Asabe, ina kwana? Sala.
Ita ce uwar matar Rufa'i. Su wannan yaron mai shayin. Waye wancan mai shayin na Ginawa?
Nasiru?
A'a, wannan mai shayin kai na Bayis.
Bayis.
Wannan ita ce kakarsa.
Lambai.
Eh, kakarsa.
Ka gane ko? Wannan ita ta haifi uwarsa. Sai Audu. Ka gane ko? To. Ka gane? To sai na huɗu.
Usaini.
Uzaina.
Ok, Usaina.
Eh, wannan ita ce ta haifi uwar Kawu Lungu. Kawu Lungu.
Gidan su Wadaje.
Shigen sa jaja. Wannan ce Uzaina, ita kaɗai ce. Ita ta haifi. Ku je ku ɗauka ƙofa.
Ɗauki hoton.
Hoton za ku ɗauka?
Snapping ɗinsa kawai.
To shi ke ku zo zai ana ku
Zai yi da waya.
Zai.
Ka ɗora a ɗaura. Ko mu je wajen zai fi haske.
A haka ma.
Ai.
Yawwa. Yayi.
Ya ɗauka? A wannan, au, wannan to ba wannan gida wannan ai Wannan bai shafe ku wannan.
Wannan na gida ne ko?
Eh.
A to.
Wannan in za ku wannan.
Mu yanzu.
In za ku wannan.
Eh.
Shi ne ke wannan ba zai yi ba saboda ai yanzu idan ka zo gidanku.
Sai an yi kowa.
Sai ka bi to abin da za ka yi tun da kai a gida yanzu. Kai ƙoƙari malam tara maka takardun haihuwar kowane ya fara rubuta sunan haihuwar takardar abin wannan date ɗinsa.
To.
Kamar yadda Umar Bello 19, a gane ko?
Na.
A gane ko?
19 11.
19 ga watan huɗu. 1954.
Aka haife ka.
1954. A gane ko? Sai Mahi. A gane ko?
10 ga watan
10 watan ɗaya. 1996.
Six.
Sai Nafa. 1998. Sai Nana. 2001.
2001.
Sai Malam. 2007. A gane ko? Asma'u mara lafiyan nan. 2006.
Six.
Six.
Ko?
Zainab.
Zainab 2008. 2011. Hajara.
Adawiya.
Adawiya.
2014.
2014. Wani ya rasu.
17.
2007 shi ne na ƙarshe. Sai uwar 1983. Wannan ba komai.
To,
Wannan ɗin shi ne muhimmi.
To yanzu baffa,
Eh.
Ni tambaya ta.
Eh.
Ma'ana waɗannan wanda aka lissafo mutum huɗun nan.
Eh.
Kamar wa da ƙani ne kenan ko kuwa ƴan uwa ne?
Wallahi ba zan iya gaya maka. Ban san waye babba ne waye. Na san dai ƴaƴan mutum ɗaya ne, dai ƴaƴan Idris ne. Sunan babban su, za ka ana sa Idris. Gidan Idris. Sunan babban gidan mai gidan Idris.
To.
Shi Idris ya haife su.
To.
Amma wallahi ban san waye babba a cikin su ba.
Na fahimta.
Ka gane ko?
Eh.
Amma na san mai gidanmu shine ƙarami.
To.
Wannan. Kawu Abdulkadir. Abdulkadir shine ƙarami.
No.
Eh, ka ji ko?
No.
Abdulkadir shine ƙarami. Amma tsakanin Bashir da Ilyasu ban san wanne ya fi wani ba. Amma na san Abdulkadir ɗin shine ƙaramin su. Shine mai gidanmu. A shine kakanmu kai. Kun waye ne ko?
Ga waɗannan.
Kun ga shi kenan ko?
Eh.
A baffa ai akwai saura.
To, bismillah.
Yanzu baffa, to yanzu mun dawo ta ɓangaren ka.
Eh.
Yayunka da ƙannenka wanda muna son mu san su.
Su yayuna ni ban da wa.
To.
Ni ne farko.
Allah sarki.
Daga ni sai Nasiru, akwai yar Muhammad ta rasu ana kiranta Zuwaira ce, ina jin Zuwaira ko Rahama ko Rahama ko Rahama. Akwai yarsa dai.
To.
Akwai yarsa ta rasu.
Allah sarki.
Mu ma mu huɗu ne.
To.
Amma mun fi huɗun, ita ɗin dai na san ta.
Na'am.
Ko ba haka ba, amma yanzu tun ga mu uku, da wani ɗin za a sa. Sai nan kawu Mashin, shi ma na da ƴaƴa uku sun rasu.
Na'am.
Ka gane ko? Akwai Rufa'i na farko. Ahmad Rufa'i shi ne farkon wamba gidan nan. Akwai Saudi, akwai Muhammad Jabbo. Da ƴaƴansa ne su ma sun rasu. Shi kawu malam tsallaken gida kuma akwai su waccan matarsa.
Na'am.
Haihuwarta ta kai 13 ba ko ɗaya.
To.
Sai sun mutu.
Allah sarki.
Babban ƴarsa ta girma za a kan da aurenta ta rasu, ita ce Afiya.
Na'am.
To sai yanzu kuma ga Aminu nan da ƙanwarsa Halima. Halima ta rasu amma ga Aminu nan. Wanda a nan gidan dai ya abin da na sani kenan.
To baffa, ya sunan mahaifiyarta?
Mahaifiyarka?
Mun faɗi mutu.
Kai kaɗai ne a wajen ta ko kuna da?
A kamar muku?
Oke, bata da yar kishiya a kishiya?
A nan gidan?
Babu.
Sai bayan ta rasu da aka aure waɗansu.
To, Allah sarki. Allah sarki. To, ba fa mahaifin naku? Mahaifin naku.
Muhammad Bello.
Eh, kamar ƴan uwansa haka. Wanda suka raɗa, wanda
Shi ne Manshu.
To.
Malam Adamu.
Baban su Aminu kenan.
Eh, Gwaggo Lili.
To.
Sai shi kansa. Su huɗu ne su ma.
Su huɗu ne.
Su huɗu ne da ke.
Allah sarki.
Su huɗu. Amma ɗakin mu ɗaya su wannan Galadima.
Baffa Eh, Baffa Hussaini.
Baffa Hussaini. Baffa Hussaini kakanmu ɗaya da su. Wannan Abdulkadir ɗin shi sa ne muka nan takardar. Kaga su biyu ne da kishiya ne. Ka gane ko? Mu huɗu a ɗayan kakan, iyayen mu huɗu, su ma huɗu ne a can. A can ɗin akwai abun nan Sanda, akwai Abubakar, akwai Balaji, akwai Falata. Su ma ɗakin su. Su ne manya. Sannan sai ɗakin mu nan akwai Mashu, akwai shi Malam Adamu, akwai Gwaggo Lili, akwai Kawu, Malam da Malam Bello. Haka ke ɗaki su biyu ne dama.
To, na fahimta. To fa.
Su ku can kuwa, da yake an yi abubuwan, kaga ai na san duk mutuwa suka ce na gama. Kaga wata babbar matarsa ta kawo da shi. Muna kiranta ko Gwaggon Afiya da haka san ta, ban san sunan ta Gwaggon Afiya.
Allah sarki.
Daga wani kuma sun zauna tare da ita wani uwar Aminu. Ita Hairu, Umma Hairu.
Gwaggo Hairu ke.
To baba, tun da rubutu za mu yi. Yanzu za mu je mu rubuce. Muna son baba a taimaka mana da irin ɗan tun daga tasowa malaman da ka ɗan yi karatu a wajen saka ko tafiye-tafiye na karatu. Tunda za mu rubuta a matsayin wanda suka koyar da kai.
To wani sai dai ma rubuce ko kuwa za ku iya riƙe haka?
Muna
Ana rikodin.
Ana rikodin?
An je za a
Yanzu ma ana
Kaga.
To.
To alhamdulillah.
Yanzu ma.
Na fara karatun allo a gurin mahaifina a gida.
A nan kenan.
Sannan yawwa, sannan aka yi ni Katsina gidan Shehu Malam Jafaru.
Na'am.
Can ne karatu har tsawon shekara 3. Sannan dawo gida kuma aka sake ni gidan Malam Rabi'u.
Nan Sakwaya.
Sakwaya.
Eh.
Gidan Malam Rabi'u ma.
Gidan sai Ali.
Eh, ina Malam Rabi'u ma ina nan karatun Ƙur'ani. Na kai kimanin izifi 40.
Na'am.
Sai na tafi Kano.
Na'am.
To Kano gidan Shehu Malam Tijjani Usman Zango Maiduguri.
Na'am.
To a nan ne kuma na gama komai. Da sauke Ƙur'ani na ci gaba da neman ilimi.
Na'am.
A nan ne ma Allah taimake ni na samu na shiga ne grade 2 Aliya.
Na'am.
Da kuma na yi diploma a Aminu Kano Legal.
Na'am.
To bayan nan kuma shine na dawo gida nake koyarwa a firamare.
Na'am. Na'am.
Bayan firamare na kuma amuna nursery,
Senior
Nursery.
Da kuma secondary.
Masha Allah.
Wannan dai ina ganin malamai na kuwa, inda malamai ne.
To.
Wancan shehunai na faɗa.
Eh.
Ko? Malami na na farko shi Malam Hamisu a gidan ce da yake.
To,
Malam Hamisu ƙanin Malam Hassan ne.
To.
Ƙanin Malam Hassan.
Na'am.
Shi Malam Hamisu shi ne malamin makarantar allo gidan Shehu Jafaru Katsina.
To.
Shi ke karantar da Alƙur'ani.
Wato a can tafiya ya da kai can kenan?
A'a, kai ne, kai shi ne a can shi ne da kai shi, ya kai can yake koyar da yara.
Yana can Yawwa.
Mu duk wanda aka kai shi, to shi ne malamin Ƙur'ani a can.
Eh, na'am.
Su a can gidan har yanzu gida ne ƙato na karatun Ƙur'ani.
Na'am.
Amma shi ne malamin kowa a gidan.
Allah.
Mu kuma daga nan kamar hannun ma hannunsa aka mu. Kaga zan iya ɗauka ni shi ne farkon malami na na makarantar Alƙur'ani. Daga shi sai nan shi Malam Rabi'u.
Na'am.
Daga shi kuma akwai Malam Muhammadu Inuwa gidan Shehu Tijjani Usman Zango ne.
To, can Kano kenan.
Eh, Kano ba. Akwai Malam Muhammadu Inuwa wanda shi ke sallar ashan. Kuma shi ne babban malamin karatun Ƙur'ani shi ma gidan shi.
Na'am.
To wa'annan uku nan a hannunsu ne karatun Ƙur'ani na gama.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma irin wanda ya taimaka mana da su kuwa suna da yawa.
Suna da yawa.
Eh, kamar Malam Yahaya na gidan shi ɗaya. Ai Malam Yahaya wancan masu mamala.
Na'am.
Kaga wani lokaci ne mun da su.
Na'am.
Kaga shi ma za mu ce mun yi karatu wurinsa.
Na'am.
To amma dai cikakkun malamanmu su ne Malam Hamisu gidan shi ɗaya.
Su ne wannan uku. Hamisu. Na'am.
Can da shi shehi nan Malam Rabi'u.
Na'am, da
Da kuma Malam Inuwa, Muhammad Inuwa.
Na'am.
Da Kano gidan Shehu Tijjani.
Na'am.
Wannan haka yake.
To sauran malamai na sauran littattafai fa na fiƙihu haka da Na ilimi.
Malamai karatun fiƙihu. Alhamdulillah, A can gidan Shehu Tijjani mun yi karatu gun Malam Buba Sokoto. Malam Buba Sokoto, daga nan sai mu koma gurin Malam Lawan Jos. Malam Lawan Jos ɗin nan shi ma a nan sai muka karatun ilimin fiqh. Daga ƙarshe Allah ya taimake ni har na samu na yi sa karatu, ina karatu a gaban Halifa. Halifa Shehu Tijjani, Malam Ismail Ibrahim.
Malam Usman.
Ismail Ibrahim.
Ismail.
Ismail Ibrahim.
Ya yi karatu a gaban sa wannan.
To.
Ko ba haka ba? In dai a gida ne, wannan su ne malaman da na san da ya karatu a gabansu. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Da kuma daga baya na dawo muke yi a gaban shi mana. Shi Marabi. Shi ma Shehu Marabi mun zo mun yi karatu a gabansa. Wannan su ne malaman da na karatu ilimi a gabansu.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Eh.
Malam Buba, Malam Lawan Jos, Malam Ismail Halifa, da kuma shi ma Shehu Marabi nan Sakwaya.
Gaskiya ne.
Wannan tabbas a gabansu na karatun ilimi.
Na'am. Na fahimta. To. Fahimta. To yanzu, Baffa, lokacin kamar karatun boko a can. Kai kamar an ɗan gwagwarmaya kafin a saka, tun da lokacin iyaye an ce ba sa bari a shigar da 'ya'yansu karatun boko.
Mu karatun boko mu ai Tsintarsa muka yi a can makaranta.
fara kuma? Makaranta?
Eh, mu karambanin mu ne yasa muka je muka shiga makarantar gwamnati, ma na yi grade 2 na Arabiya.
Daga nan ka fara kenan.
A can na je na yi ga Aliya.
To.
A can, ina zuwa, a can na je na yi ga Aliya ta a gidan Shehu Malam Tijjani.
To.
Bayan na yi ga Aliya, na sami grade 2.
Kamar shekara nawa?
A 1979 za a ba da mulki a hannun farar hula. To ni kuma sai na shiga makaranta. 79 sai na gama. Ina gama grade 2 na 82 na fito. To sai na zo na koyarwa a Sakwaya shekara 4. Da na shi koyarwa shekara 4, 85 zuwa 6 sai na koma diploma.
To, a ina kenan?
A Aminu Kano.
Aminu Kano.
Eh. To daga nan na diploma ɗin kuma.
A wane ɓangare?
Abin nan, Hausa Arab language. Hausa abin nan.
Hausa language.
Language, Hausa language ne.
Shekara biyu.
Eh, shekara 4 ne.
Huɗu ne a lokacin.
A, shekara 3.
Na'am.
Diploma shekara 3.
Na'am.
To da na gama kuma shi ne aka fi ɗina Sara.
Sara nan ka fara zuwa
A nan Sara sai na shekara 9 ina koyarwa a Sara.
Wace makaranta ce ba?
Mun je abin junior ce ta Arabic.
Junior ta Arabic.
Junior Arabic ta Sara ba.
Can wajen Gwaram kenan.
Eh.
A nan Gwaram ba. Sara ai dai kai Sara kai je Gwaram.
To kuma zama kai da gaba ɗaya da iyalanka a can gaba ɗaya?
A gaskiya Sati 2 haka, sati guda gida kuma.
Ko zuwa kake? Kana Da. To, shekara 9.
Shekara ta 9 a can. Sannan muka dawo aka buɗe model da mu a nan ta Dutse.
Model Dutse?
Eh, da aka buɗe model da mu shekara 1 da wani abu. Sai kuma makaranta ta koma wajen Sami ma, wajen abun nan mata.
Na'am.
Women Affairs ɗin nan. Sai suka karɓi makarantar.
To.
To suka karɓa sai aka yi posting mu kuma Aujara.
To.
Na kuma Aujara kuma can ma Aujara mun samu shekara guda.
Wace makaranta ce ita?
A senior secondary ta Aujara.
To.
Eh. A nan ne, ina nan ne aka Umaru kuma yi abun nan, yi wannan junior shi ma science.
To.
A nan yi science secondary.
To.
To ina makaranta ina koyarwa, shi kuma aka yake science, yake abun nan.
Na'am.
Yake firamare. Yake junior secondary ko a nan.
Kai kuma senior.
A nan science ɗin. Da kuma na senior.
Na'am.
To duk abin da mun yi kai masa. Da dai gama junior sai kuma ka Hausa. Zuwa ba. Ka gane ko?
Eh.
To daga nan.
Daga Aujara.
Daga Aujara shine muka samu ma junior Sakwaya.
To.
To tun da muka dawo junior ina Sakwaya. Ina jin 2008.
Na'am.
Sai muka sake samun senior.
Eh.
Sai na koma ɓangaren senior.
Senior.
A nan Sakwaya yanzu. To da ɓangaren nan a nan har na ritaya.
Allah sarki.
Nan nan.
Masha Allah.
Haka abubuwan suka tattafi.
Na fahimta.
Wallahi.
Ma'ana karatun bokonka daga grade 2 ɗin nan ka fara ta.
Eh, ban yi firamare ba, ta ban yi firamare ba. Amma firamaren, Firamaren na yi ta elementary.
79.
Saboda kafin a Ƙofar Mata.
Na'am.
Ina yi Ƙofar Mata.
Na'am.
Lokacin Sule Gwaram shi ne hidimarsa. Karatun yamma, Sule Gwaram.
Sule Gwaram.
Da tsohon malamin makarantar boko ne.
Na'am.
Lokacin shi ne hidimarsa na karatun manya. To na yi karatun manya na firamare a Ƙofar Mata.
Na'am. Wace shekara kenan?
A lokacin ina yin grade 2, ina zuwa wannan ta yamma.
Ana
Kana zuwa.
Duk shekara ɗaya ne, shekarar da na yi grade 2 ɗin, a shekara na gama ita ce firamare ta yamma.
Elementary ɗin.
Eh, elementary ɗin, eh.
Ya sunanta?
Ƙofar Mata a Nasarawa abun nan kinta.
Ah,
Ƙofar Mahe, Ƙofar Mata. Amma dai ina jin ko Nasara, ina jin takardar tana.
Ko ba ka da takarda ma, ka karɓi takarda?
A wannan ai ina da komai ina. Ai ni ba na da takarda. Zaka takardar nan ɗauka, takardar ma na ɗauki jarabawa na shiga legal. Wallahi tana nan.
Gaskiya.
In dai bata kai tana nan, in dai an mai haƙuri za a same ta. Kaga wannan ta wannan ce ta Aliya.
Na'am.
Ta Aliya ce wannan.
Masha Allah. Hausa Arabic and Islamic Studies. October 87 zuwa July 1990.
Za ka iya hoton wannan.
To.
Saboda irin wannan.
Tunda tarihi ne ya rubuta.
Ga Polytechnic. Kano State Polytechnic.
Wannan hoton sa na certificate ne wannan.
Na diploma ne da irin wannan ko?
Eh.
Lokacin tana ƙarƙashin Kano State kenan.
Eh, tana Yanzu ma Kano ga wannan ɗin na kamar wannan kwasa-kwasai ne wanda muka yi shi na wannan.
Poly.
Bayero.
Eh. Na makarantun, na teachers ko?
Yawwa, teacher ba. Ƙwarai kuwa. Kaga certificate ɗina na a wannan ala ko? To ga sabon na legal. Kaga wannan ma course ne aka yi shi. Haka da course ne. Shi ne wannan.
Wannan shine a matsayin secondary kenan.
Eh, shi ne secondary, na secondary ne.
Higher Islam.
Yawwa, ko kuma offer ta wacce aka ɗauke ni aiki.
Wace shekara kenan?
1990.
1990.
To. Yau shekara wajen 30 kenan ko?
Eh.
30 kenan.
30.
Ɗauka mana wannan. Ko ka ɗauka?
Wannan wace ce wannan?
Wannan?
Wannan ta ɗaya ne.
Ta Kaduna ce ko? Trainer. Eh. Dabarun koyarwa da aka yi tun 2008 kenan.
Eh, wannan ma.
Kalla shi kamar yau aka yi shi.
Ai shi zan bana.
Ai shi sa aka yi wa takardar lamination.
Komai na da nan na takardu ne.
Wannan ma tun 2009.
Ga sun yanzu aka yi shi. Wa alaikum salam. Ibrahim.
Ina ganin dai Ko?
To, shi kenan.
Malam Mahi.
Eh.
Sai da gura.
Allah saka. To, ba fa cikin tunda koyarwar irin manyan ɗaliban ka wanda ba za ka ɗan manta da su ba haka, wanda za a tuno su.
Manta da su?
Kamar na shi, kamar kafin Sara ko
Aliya ba? Aliya.
Ko na Ƙur'anin ma ko na Aliya ɗin da sauran dai.
A to ɗalibai kan nan ai su Awwalu ɗin nan da kake ganin su, Nasiru ɗan Gwaggo, su waye duk wannan ai duk ɗaliban mu ne. A nan firamare.
A nan firamare.
Duk mu muka koyar da su.
Awwalu wannan Awwalu kenan.
Na gidan sarki.
Awwalu gidan sarki. Da Sama'ila.
Alaikum.
Suna da yawa. A dai wanda suka ne gani sun zama wani abu. Yanzu wancan magajin muka ɗauke shi a Eh, a Sara ba?
Kemis. Eh.
Ai ɗan Sara ne.
Eh, na san ɗan Sara ne.
Mu muka ɗauke shi a Aliya ma, a lokacin yana aji ɗaya ma. Muka ɗauke shi aji ɗaya. To kuma ba shi ne farko ba. Akwai da yawa wanda In ka shiga gidan gamawa nan, na ta gamawa da su.
Allah sarki.
Sun zama abu. Yanzu akwai wani yaro wanda ya zama shine akawunta na shi ko Sule waye.
Can
Nan asibiti da Masara ba.
Kashe shi kuma.
Ya kashe shi koli. To kai wannan ɗalibin mu ne, gani ya zo ya kuma shan. Wannan sannan akwai wani yaro Auwalu yana soja yanzu, ya ce shi yanzu yana soja ma. Ko sun nuna su a kai da yawa. Yanzu in kai wajen abubuwan nan, wajen sabab ɗin nan akwai yaran da yawa cikin suna ma'aikata. Wani ma koyar da su a Sara. To wannan ba zan iya zan faɗi wannan ba saboda kamar zai zama wannan.
Eh, na To akwai irin abokanka ba?
Ko ba haka ba?
Abokai haka na wanda aka taso tun daga
Abokanai na rayuwa.
Kan rayuwa.
samari haka.
To
Wasu sun rasu, wasu kuma suna nan ko?
Samari kan ni kaina abin ya ɗan tsorata ni. Saboda ganin wanda ake tare da su duk Sun tafi.
Sun tafi.
Ko ba haka ba? Wanda dai za ka ga cewa kun shaƙu da su. Yanzu ka ga kamar a gidan shi ɗin, gidan Malam Rabi'u. Ko ba haka ba? Akwai Gambo wanda ake kiransa Gambo Rizi. Ko ba haka ba? Abokina ne haƙiƙa. Akwai Lawan na Ado, wannan abokina ne haƙiƙa. Akwai mai gida Matta wanda yake gidan Sani Buba, shi yanzu yana nan, yana Haɗeja. Wannan abokaina ne sosai. Akwai ɗaya wanda ake Kabiru ake kiransa. Shi Kabiru nan yana Kano, ya zama tsoho, ya zama tsoho ma, yanzu ya fi ni tsufa. Yana Kano. Ni tun da ya bar gidan ban taɓa ganinsa ba. Tun da muka rabu a gidan malam, ban taɓa ganinsa ba. Wani da a Jos yake. Daga Jos ɗin aka ce ya dawo Kano, amma ni har yanzu ban taɓa haɗuwa da shi ba.
Kuma asalinsa ɗan nan ne?
A'a.
Abokantaka.
Abokantaka.
Shi an kawo shi karatu.
Karatu muka a gida.
Ana ce karatu shi ma.
Karatu muka a gida. Karatu muka a gida. Amma su da Lawan na Ado da Kabiru da Matta, ai, da Lawan na Ado da Gambo Rizi da shi Matta aka duk ƴan nan garin ne. Ko ba haka ba? To a nan gida kuwa, a nan cikin gida, wanda zan ce ga mu muna tare, ka ga Ali na Gadeji tare muka tashi.
Wannan ke.
Eh, Ali na Gadeji wannan tabbas. Ali na Gadeji abokina ne. Eh, wannan tare muke komi da komi. Duk sauran waɗanda suke sa'anninmu haka, wanda dai muka fi wasa da su, to ba kamar shi Ali na Gadeji. Kaga mata, duk yaran gidan sarkin nan da A'i da Tura, akwai 'yar gidan ɗan Baƙo ana ce mata Uwa da Hajiya Aminu wannan. Gidan Mamman Maƙeri su Audu. Wannan duk tare muka taso. Akwai yata A'i, Afiya kai, wacce ta rasu a gabana. Wannan tare muke. Wannan Uzaina ƙanwar Alhaji Baita. Kaga mata wannan duk tare muke. Ko ba haka ba? To akwai mutane da yawa. In zan koma Kano ne abin da ba sai na ta faɗa ba abin da yawa.
Eh, gaskiya.
Kuma shi ya je can Katsina, kaga babban abokina Abdullahi wanda ɗan Shehu Malam Jafaru ne, Allah masa rasuwa. Shi ma tare muke komi. Kuma yanzu akwai wanda ya zama halifa, shine Shehu Malam Tijjani halifa. Wanda ya zama halifa na biyu wanmu ne, shine Shehu Alhadi. Shehu Alhadi wannan wanmu ne, amma Abdullahi da Malam Aminu ɗan Shehu Malam Jafaru Katsina da shi Tijjani, wannan kusan zan iya cewa tsare kuna ne.
Na'am.
Kuma na fi su kaɗan ne, sai abokai a abokai suke. Da yake malamai na ne saboda 'ya'yan malamai na, 'ya'yan malamai na ne. To amma duk tare muka yi karatu da su, tare muka tashi da su. Abubuwan wannan su ne abubuwa. Amma waɗansu da yawa gaskiya duk sun tafi. Wallahi. Ba za ka iya tuna wani ba ma saboda Eh.
Daɗewa.
Yanzu kamar misali na Uwale, wanda ake kiranta na Uwale can gidan su Jauro nan. Ai shi mun zauna da shi a Katsina ma makaranta. Duk tare muke da su. Wasu sun kauce, wasu kuma suka lalace, kuma shi ne na Uwale. Allah na tuba, abin da ya zama bai kyau ba. Haka rayuwa ta zama ta iri, ta shaye-shaye. Amma duk tare muke a Katsina. Alhamdulillah, ina ganin wannan shi ne.
To baba, kamar irin A da ɗin nan kamar ina ne manya-manyan tsangayu da muke da su a nan Sakwaya?
Tsangayu?
Manya-manyan malamai wanda wataƙila ba mu san su ba, mu ba mu san tarihin su ba, sun rasu yanzu.
Karatun allo ba. To tsangayen nan babban har yanzu ba su mutu ba.
To.
Babbar tsangayar da ta mutu ita ce a Malam Yusuf wancan na ƙofar gaban gurin masallacin Masu Ido.
Wannan na bakin hanyar nan.
To wannan masallacin na Masu Ido kudu da shi.
Inda ake zuba itatuwa.
Gidan Malam Yusuf ne, gida tsangaya ce wacce duk garin nan ba ita. Duk wannan gurin da kake gani an yi aka kasance da lakkoki ne kawai na almajirai.
Gargara.
Duk wannan gurin kasancen wannan gidan gaba ɗaya tsangaya ce wacce ba ita ta karatun allo. Ko ka gane ko? To amma gidan Cidiya shi ne ya karɓi tsangaya a nan garin waje ba ita. Tun farko take kuma yanzu tana nan haka. Ka gane ko? Daga gidan tsangaya ɗan gidan Cidiya nan sai ka zo ka sa gidan Shehu Maharaju. Sauka. Kaga shi ma har yanzu yana nan active. Ko ba haka ba? To sai san ƙofar yamma gidan sarkin malamai. Su ma haka tsangaya ce ta karatun allo har yanzu tana mutu mutu. Ko ba haka ba? Mun je manyan tsangayu ne wanda tun farko suna nan har yanzu suna nan. To baya wannan guda huɗu. Da shi Malam Yusuf, da gidan Cidiya, da gidan sarkin malamai, da shi Maharaju. Tsangayu dai muhimmai wannan ba su. Amma akwai makarantun allo a gefe daban-daban da yawa. Amma baya wannan guda huɗun girma a Sakwaya. Ka gane ko? Kuma har yanzu su suna kan bakansu.
Bakansu.
Eh, ba su abun nan ba. Allah makarantu da aka ta samu yanzu daban-daban.
Na fahimta. Allah saka da alheri. Alhamdulillah. To ba ku da wata tambayar ko shi kenan?
Yayi.
Subhanallah.
Mun gode.
Allah saka da alheri.
Alhamdulillah. To Allah sa a dace.
Amin.
Alhamdulillah.
Sannu.
Ɗan kasuwar mu a da na nan Sakwaya.
Eh.
Irin ƴan manya-manya wanda Wanda wasu masu da su ko irin sana'o'in da ake a Sakwayan da misali.
Manya-manya.
Tunda yanzu
'Yan kasuwa waɗanda na sani Babu sai madagai, madagai ne.
manyan attajirai. To.
Mu 'yan kasuwa a da madugu ake cewa.
To.
Madugu akwai madugu bai ne. Nan a gida nan da murum yake.
To.
Madugu bai ne. Ka gane ko?
Eh.
Wannan babban taki ne ke sa jaura a je a siyo kaya kai a sayar.
Kayan kamar me yake yi?
Kayayyaki haka na amfanin gona da sauransu. Yawwa. Amma waɗanda suke sun ɗan fara kasuwanci suka abun nan akwai wasu na manta uban wancan ma wancan da Katsalle Yakubu. Suna Yakubu Katsalle. Sun san wanda suka yi hatsari suka mutu. To akwai kuma wannan na Dabo. Suna da yawa dai 'yan kasuwa haka. Waɗanda a gaskiya sunan sa kwanta min da yawa. Ko ba haka ba?
Yayi abin da zai iya.
Eh. Wannan madugu bainin ma kamar wannan Barde uban su Alhaji Baita. Wani mai kayan miya. Suna cikin manyan tsofaffin 'yan kasuwa a nan Sakwaya. Eh. Ɗan koli ne tsohon ɗan kasuwa. Akwai Murtala nan.
Eh.
Uban su Alhaji Ɗan Dado, uban su Ɗan Dado. Alhaji Ɗan Dado. Ana kiransa Murtala. Ɗan koli ne tsohon ɗan koli. Wannan duk tsofaffin 'yan kasuwa ne Sakwaya. Ka gane ko?
Na fahimta.
Sun akwai su da yawa gurare. Amma dai waɗannan ina san su tun can tsofaffin 'yan kasuwa ne. Da Murtala da Madugu Bene da su Barde uban su Alhaji Baita da sauransu. Wannan tsofaffin 'yan kasuwa ne. Wanda ni a iya sani na ban san can baya ba.
Eh. Haka
Ko kuma?
To babban ana zancen malamai. Daman waɗannan tsangayin da ka faɗa su ne malaman ko?
Su ne malaman su kawai dama.
Eh, su ne dai kuma maybe ko wasu wanda suke karantarwa na littattafai haka ko?
Dama su kuma duk su ne.
Duk su ne.
Gidan shida gaba ɗaya suke. Shi ma Rabi'u gaba ɗaya yake.
Shi ma gaba ɗaya yake.
Shi ma Rabi'u karatun Ƙur'ani da karatun littafi. Littafin ma gunsa aka fi yi.
Su gidan Cidiya ma gun Malam Rabi'u suke karatun allo, a littafi.
Littafi.
Su gidan Cidiya a gun Malam Rabi'u suke karatun littafi. Shi kuma Malam Rabi'u shine tafsiri, shine karatun Qur'ani, shine karatun ilimi. Ko ba haka ba? Su can akwai wanda muke yanzu su kamar Qur'aniyin. Su ba sa karatun ilimi. Wancan malamin sun arama na gaya maka.
Na'am.
Tsangaya ce kawai ta karatun Qur'ani.
Okay, na Na'am.
Ba a karatun ilimi a gun. Haka da ya tafi, akwai babban ɗansa Malam Auwalu Arama.
Na'am.
To shi ma ya rasu. To shi ma karatun Qur'ani ne aikinsa kawai. To ga har sun su ma sai ya guna a kaga ba a karatun ilimi.
Eh.
Ko? Sai karatun Qur'ani. To amma da gidan Cidiya da gidan Malam Rabi'u nan ne makarantar an karatun ilimi.
Na'am.
Su gidan sarkin malamai ba sa karatun ilimi su ma. Sai karatun Qur'ani kawai.
Ina ne
Gida biyun nan, can bakin kasuwa.
Okay, can.
Gidan Amina.
Kusa da kasuwa.
Eh, gidan su ara, gidan su Malam Ibrahim, masallacin Malam Ibrahim.
Na'am.
Gidan su Malam Ibrahim Arama. Eh, gidan su Malam Ibrahim Arama nan.
Na'am.
To nan ne.
Na'am.
Nan ne gidan sarkin malamai, nan ne gidan sarkin malamai.
Allah sarki.
Amma gidan dai karatun ilimi ne, to gida biyun nan.
Gida biyun nan.
Nan ne gidan Cidiya, sai gidan Alwa. Gidan Alwa, ka san gidan Alwa?
Gaskiya ban san shi ba.
Kai ba.
Ban san shi.
Gidan su Malam Siraja.
Oh, to, to.
Kusa da Ƙofar Koro.
Eh, Na fahimta.
Ƙofar Koro. To nan ma ana karatun Qur'ani, ana karatun ilimi.
Na'am.
Sai nan gidanmu.
Na'am.
Ba haka ba? Mu nan gidanmu ana karatun ilimi, ana karatun Qur'ani.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Da kuma mu nan muna haɗa karatun Qur'ani da ilimi. To shi, amma mu nan ba mu shiga cikin wanda za a kira mu wata tsangaya ba, illa mu ma Karatu muke zuwa muke wa gaban gidan shi Malam Rabi'u.
Kuna dai koyarwa.
Na'am.
Sauransu.
A zuwa karantar kuma.
Eh.
Na'am. Baba kenan mahaifin naka shi ma yana karantarwa? Okay.
Eh, dai mu.
Sai dai ku ɗin, to.
Dukkan mu a gunsa muke karatu.
Allah sarki.
Amma da yana da gargadi.
To.
Da ana zuwa ana karatu bayan ka.
Allah sarki.
Da na ga akwai gargadi wanda ake karantarwa. Amma sun magada suke a gun su.
Okay.
Shi Abdulkadir ɗin.
Na'am.
Abdulkadir ɗin da ya shi ne na'ibin liman.
To.
Shi Abdulkadir ɗin baban kakan nan.
Wannan wanda ka nuna mana sunansa.
Eh, shi ne na'ibin liman.
Masallacin
Amma ba wannan limamin ne yanzu ba, sai dai babansa ba.
Juma'a. Babansa.
To.
Baban wancan. Ba baban wannan ba ma.
Kakan wannan kenan.
Eh, kakan wannan. Kakanmu shi ne na'ibin limamin kakan wannan.
Allah sarki.
Ƙwarai kuwa.
Allah sarki.
Shi wannan ma mai, wannan ma kakansa, mahaifinsa ma mai hulɗa ne ba.
Allah sarki.
Amma kakansa, to kakanmu shi ne na'ibinsa.
Baba ka tarar da baban wannan ɗin? Ai, kakansa nake nufi.
Wannan A, ban samu kakansa ba.
Eh, ya mahaifin ka tarar?
Ya ban samu kakansa ba.
Allah sarki. Dama.
Amma kakan nan ban gan shi ba, ban sani ba.
Ok, Allah sarki.
Ban taɓa ganin sa ba.
Amma dai samu tarihi.
Eh, tarihi Eh, tarihi.
Ya samu labari.
Eh.
Gaskiya ne.
Kai.
Daman limancin ma ai an ce daga wannan ne sai babansa, sai wani Malam Sani, ai ko? Malam Idi kai ko? Sai
Akwai na farko Malam Bello, Malam Bello, wanda kowa ke alfahari da shi.
To.
To mu kakarmu, wacce ta haifi su ta tafi ƴarsa ce.
To.
Ƴar Malam Bello ce.
To.
To shi kuma Malam Bellon, ban sani ya yi limancin kubi ba, amma daga nan Kano ya koma.
Eh. Allah sarki.
Ya zama. Amma malami a gida wanda ake taƙama da shi, shi ne Malam Bello.
Na'am. Allah sarki. Ko sunan shi aka sa wa baban naku?
A shi ne.
To.
Duk ma wani lokaci Bello shi ne sunan sa aka sa mar.
Na'am.
Eh.
Allah sarki. Gaskiya.
Yanzu malam, kamar a iya saninka daga tasowarka zuwa yanzu, limamai nawa ne wanda ka sani wanda sun yi limancin masallacin Juma'a?
Wanda na sani ɗin su kenan guda uku nan. Da kakan wancan.
Shi ne Malam Bello ko?
Ba.
A'a.
Ban riƙe sunansa ba.
Eh, dai ko Malam Idi ina.
Malam Idi, Malam Idi ɗin.
Malam Idi.
Ko Malam Inuwa.
Eh, shi
Shi Malam wannan ya sunansa ma. Ya sunan wannan nan.
Ibrahim. Ibrahim ko?
Ibrahim. To su ne na sani limamai yanzu.
Allah sarki. Wato kamar tasowar ka shi ma tsangayarsa tana nan?
Baba.
Wannan tsangayar ta limamin.
A zo ba tsangaya ce, su malaman, ko malaman sarakuna ne.
Okay. Allah
Su ai ba malamai ne wanda suke
Suna
karantarwa.
Su a gaban sarki suke. Wanda sarki ya sa liman shi ne liman. Malaman fada ne.
Haka ne.
A kullum suna tare da sarki su. Yanzu wannan malamin baban wannan ƙwallon, ai dai ba kowa gurin sarki zai zama sarki a bikin zamansa.
Shi ne abokin zama ya shira da.
Eh. A su in ka ji an ce liman mai fada, to a fada yake. Su kuma Rabi aka shi ma uban sai kaza.
Baban shi ya kaza.
Eh, akwai Malam Hamza. Malam Hamza shine uban Malam Rabi'u.
To.
Malam Hamza shine malamin gidan.
Shi ne wanda ya kafa.
Shi ne kafa gidan. Kuma mahaifiyarsa, Malam Rabi'u, mahaifiyarsa ta gidan shaida ce.
Ikon Allah, ashe dai an haɗu kenan.
Eh, mahaifiyarsa gidan shaida ce, amma ainihin gidan ta Malam Hamza. Shi ne mai gidan.
To fa yanzu kuma ana samun masu ɗan karantarwa a can nan?
Gidan ba?
Eh.
Ga Malam Madawa. Malam Madawa shi ne malam a shi ke karantar da Ƙur'ani a gidan yanzu.
Na'am, Allah sarki. Masha Allah.
Ba taɓa yankewa ba.
Allah sarki. Gaskiya.
Shi ne malamin yara gidan.
Masha Allah.
Har yanzu ana yi har gobe.
Allah sarki.
Da gargaransu da komai duk suna nan.
To fa kamar in an taɓo siyasa haka a wancan lokacin a Sakwaya. Kamar su wa za a ɗan, su wa suka ɗan yi gwagwarmaya haka ko ci gaban haka kawo wani abu?
Eh, to ai siyasar ta da ta NEPU ce, zamanin NEPU.
To.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Zamanin NEPU nan tsakanin NEPU da NPC aka yi ta.
To.
Saboda haka a lokacin mu a nan ba a samu wanda za su tsaya takara su ce zama suna neman wani Gaba ɗaya gunduma daga Dutse ake samun wakili.
Makami.
Saboda da wakili daga Dutse ne kawai aka wakilci ƙaramar hukumar Dutse. Illa idan ka fito a nan ka nuna ba ka goyon NPC ɗin, to za ka sha wahala.
To.
Kamar shi wannan Barde ɗin nake gaya ma, ubansa Alhaji Baita. Ai har ɗaure su an yi a Kano. Da shi da wasu ubansu mai unguwar Iliya. Mai unguwar Iliya, Iliya wancan mai Iliya wannan sakwacin gida.
Iliya Dogo.
Iliya Dogo.
To.
Ubansu har ɗaure su aka yi akan NPN, akan NEPU. Aka musu sharri cewa su ƴan NEPU ne. Da shi da wannan Barde ɗin.
To.
Sai da aka kulle, sai da aka ɗaure.
Sai yanzu na tuna wani abu, malam.
Eh, aka ɗaure, eh.
Akwai wani Malam Magaji, shi ne ake ce masa Barde. Kenan sunan kakan kakansa aka sa masa.
Sunan kakansa Eh, kakansa aka sa.
Wanda ya rasu nan ko?
Eh, to Barden ne Barden ma na wasa, Barden sarkin Sakwai ne.
Ina ta tunawa,
A gaban shi ne da shugaban yaƙin sarkin Sakwa. Mutum ne ƙaƙƙarfan gaske. To amma da NEPU ta zo, sai aka ce suna ɓangaren NEPU. To a lokacin in baka NPC, duk sarakuna NPC suke.
To.
Shikenan, duk wanda ya fito a NEPU zai ci azaba. To aka gama wannan siyasar, aka gama NEPU, shi NPC na ƙarƙashin Sardauna, NEPU tana ƙarƙashin Malam Aminu Kano. Aka yi ta aka gama. To da siyasa ta dawo ta biyu, shi ne siyasar Shagari. Ko ba haka ba? To da siyasar Shagari ta zo kuma, shi ma su Alhaji suka ara suka yafa ɓangaren kamar su ne maganar NPC. Shi Alhaji, amma Alhaji Muhammad Alƙali a nan Sakwaya, sai suka zo kamar su ne maganar NPC. Alhaji Musa.
Sarki
Suka fito ɓangaren NPN. Ka gane ko? Suka fito ɓangaren NPN, to shi kenan kuma Malam Isa Jadda da sauransu waye sun fito ɓangaren PRP.
To.
To a lokacin a da akwai da an tsaya takara. Malam Isa Jadda ya tsaya takarar ɗan majalisa a Dutse, ƙaramar hukumar Dutse. Allah taimake ya samu ya zama ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Dutse. A lokacin PRP.
Ɗan ina ne shi?
Shi ne uban su Basiru Bukur can bakin kasuwa.
Can bakin kasuwa.
Ɗan Sakwaya?
Basiru Bukur.
Ba ma ɗan garin ba ne.
Okay.
Ɗan Farar, akwai wani gari can Farar Ruwa. Daga can kawai tallan alawa yake a nan a Gawo da ake a zaune ke sana'a alawarsa. Amma lokacin abin da yake duk abu kamakace sai ya zo ya shiga siyasa. To tun da akwai tsarin mulki in ka shekara 40 a gari shi kenan. Ya tsaya takara. Duk ƴan garin suna duk nan gina ana zaune. Mu da yake ɓangaren NPN muka bi, kuma NPN malami ne ya gula ya shafa da baƙin fenti. Duk wanda yake NPN to a ɓangaren sarki yake. Su kuma sarakai a lokacin ana faman Gaba da su akan azabtar da mutane. Na haka shi kuma sai fito a ɓangaren PRP, ɓangaren Malami. Sai ci zaɓensa. Sai zama ɗan majalisa. Ya gama shekara huɗunsa aka sake zaɓe. To, sun sake cin zaɓen sai aka juyin mulki. Ka gane ko? Daga nan dai wannan siyasa ta biyu kenan. Sai siyasa ta uku ta dawo su Ali Sa'adu, su SDP, eh, yawwa, SDP da waye. Su ma nan aka sake zubawa. To a lokacin a nan shi ma Awaisu ya tsaya takara. Awaisu Hudu. Shi ma ya ci ɗan majalisar wakilai. Tarayya. Ya ci ɗan majalisar wakilai kuma to a shi tun a wancan ne ma wanda aka juyin mulkin. A shi ma yau juyin mulki aka musu. Shi ma bai sa shi kenan aka juyin mulki kenan. To daga nan dai tafiya ta tafi aka taho ake ta yin ta bargada yanzu haka.
Haka dai haka gaskiya haka ne.
Yin siyasa ta zama
Ta zama Allah ya kai.
Ta zama abin da ta zama.
Gaskiya ne. To ba sai tambayar ƙarshe. Kamar ɓangaren sarauta haka. Su kuma kamar suwaye suwaye kamar bayan shi Man Shehu wanda ya rasu. Haka abin da ɗan yi sama.
Man Shehu wanda ya rasu? To daga dai can baya.
To can baya.
Can baya ɗin a gidan ku daman take ko? Da gidan naku shi ne shi Ali Baban Haji Alƙali shi ne sarki. Ka gane ko? To da Allah ya masa sarauta, Allah ya masa rasuwa. To a gidan naku dai ina jin aka samu wani wanda ko ya tsaya takara ne ba su ci ba dai, to shi wannan Yahaya. Wannan sarki na nan gidan. To shi ya zama shi ne sarki. Daga shi kuma sai Sufiyanu. Daga Sufiyanu sai Shehu Ibrahim, daga Shehu Ibrahim sai wannan yaron na yanzu. Amma daga Ali ba zan iya bayanin su waye suka sarauta can baya ba. Ko ba haka ba? Amma na san Ali baban
Kakansa.
A Ali, baban Ali, kakan Ali Alƙali. Na san ya yi sarauta kuwa. To amma ban san wa ya gada ba. Amma na san akwai wanda suka yi kafin shi. Yawwa. A gidan naku dai ina jin za a samu mutum ko biyu ko uku sun yi sarauta.
To.
Amma dai da ta dawo nan gidan shi Yahaya shi ne wanda ya fara yin.
Wato matsalar da aka samu. Shi Ali da ya rasu. To daga ciki akwai 'ya'yansa su kowa zane. To aka ɗan samu matsala. To dai irin rigimar nan ta tsakanin 'yan uwa, wannan ya ƙi ya bar wannan, ya ƙi ya bar wannan.
Haka.
Har sarautar ta ƙwace musu suna kallo. To shine ta dawo nan gidan. Dan ina jin abin da ya ja, abin da ya sa sarautar ta bar wancan gidan, wannan rigingimu. Rigima ce tsakanin 'yan uwa, 'yan takara.
Da an yi haƙuri.
Da an yi haƙuri
ba za a yi zaɓe ba. Sai aka yi zaɓe
sai kuma. Kuma ko an yi zaɓen ma akwai abin da ya faru wanda sarautar ta bar hannunsu. Ƙwarai kuwa. In ta dawo gurin Malam shi Yahaya. Na shi Yahaya ɗin a lokacin shi ma almajiri ne. Shi sarkin wannan gidan. Almajiri, shi ma almajiri ne kuma ya sarauta fa ta faɗo kansa. Daga kansa kuma sai Sufiyanu, Sufiyanu sai Shehu Ibrahim, daga Shehu Ibrahim sai wani Ibrahim. Amma ga shi Shehu ya fi shekara 30 ne.
30.
30.
A ya fi 30. A lokacin da nake santa ɗin a 82.
1982.
Eh, ina jin tsakanin Eh, a'a, ina koyarwa nan santa.
Ke Aliya ko?
Central, akwai Central.
A firamare. Ina tsakanin 83 da 84. Shi sarki ya rasu, aka zaɓi Shehu.
Ibrahim kenan.
Eh, aka zaɓi, a'a, wancan tsohon sarki ne aka zaɓi Shehu.
Aka zaɓi Safiyanu?
A'a.
Shi baban
Ai sunan
Ok, ok, wancan.
Ai, sau biyu dawo yi.
Shi Shehu kenan.
A tsohon.
Tsohon.
Tsohon, ka gane ko?
Baban baban.
Da yana sarauta. Wannan harkar ta siyasa na gaya maka tsakanin NPC da NEPU. Shi kenan.
Da ba NPC ba kai, tsakanin PRP da NPN. To shikenan, da aka yi zaɓe, PRP ta cinye zaɓe. To sai aka ɗauka dukkan sarakai NPN suka mara. Da aka sa aka sauke.
Aka sauke su?
Shi sarkin ba, aka sauke shi. Da aka sauke shi, aka ɗora Sufiyanu.
Shi wannan marigayi.
Eh, da aka ɗora Sufiyanu, to Sabo Bakin Zuwo, bayan Rimi ya gama shekara huɗunsa, sai Sabo Bakin Zuwo ya sake cin zaɓe. A ƙarƙashin Malam Aminu ne, amma kuma Taɓo. An sake samun rigima tsakanin ƙarƙashin mutanen Malam Aminu, tsakanin Rimi da su Sabo Bakin Zuwo, wannan Santsi, wannan Taɓo. 'Yan Santsi su ne 'yan ɓangaren can Inyamurai, sun haɗa kansu da Inyamurai. 'Yan Taɓo su ne 'yan ɓangaren Malam Aminu. To da aka zaɓe a Kano, 'yan ɓangaren Malam Aminu sai ci zaɓe, ko kuma aka ce ma Rimi ƙwacewa aka ba shi. To Sabo Bakin Zuwo ya hau, sai sake dawo da wani tsohon sarkin. Kaga wannan sarkin, kaga tsohon sau biyu yayi. To da aka dawo da shi, shi kenan aka sauke Sufiyanu. Sufiyanu ya zauna ƙasa, kuma sai ci gaba da yin sarauta. Ina nan, ina nan, Allah ya masa rasuwa. To dai rasuwa an samu 'yan takara sun kai bakwai. An iya gidanku an samu mutum ya kai uku. Ka gane ko? Aka zo a nan filin, nan filin na santa, a nan aka yi zaɓe.
Filin ball kenan.
Eh, filin ball, a nan aka yi zaɓe gaba ɗaya. Aka yi zaɓe, shi Shehu ya ci zaɓen. Wajen mutum 750 ya samu mutane. Wanda ita yanki ce, amma layi, layi, layi. Wannan ya ƙara ya sa wannan, sai da ya sa mutum 750. Shi kaɗai. To, inda ya ci zaɓen, to sai da shekara 30 da wani abu yana yi. Allah masa rasuwa.
Allah jikansa na. To fa sai a ba mu shawara daga ƙarshe. Shawarwari.
Shawarar da za a bayar a ƙarshe, babu abin da ya shige neman ilimi zama makami a wannan rayuwa. Duk wani haske, duk wani ƙyalƙyali za ka gani a hannun wani, to kar ya tsorata ka, ya baka sha'awa. Ka ɗauka takardar digiri a hannu ita ce makami na farko na kowace gwagwarmaya ta neman abu. Duk abin da za ka yi, ka yadda a ƙasar nan yau ka samu takardar digiri ta farko a hannunka. Ka gane ko? Kar ka yadda maganar ƙaramin ilimi. Ko? Ƙaramin ilimi wannan ƙuƙumi ne, sai ya sa ka a cikin wani kana ganin kana da ba ka da yi, ba ka yi samun kuma ci ba. Amma in ka babba, to insha Allahu, tunda ana talla ma a jarida sauran mai neman mai ka zo ka, da ka ga tallan da ya dace da takardarka, sai ka je ka rubuta ka sai fom ɗin ka cike. Insha Allahu, kai haƙuri sai ka ga ɗauke ka aiki. To in Allah da duk mutumin da ke da wannan, in dai ba son zuciya zai yi ba, to ya samu madafa. Na ɗaya kenan, harkar ilimi. Na biyu, harkar noman nan ta mamaye duniya. Idan ba a yi shi ba, za a samu kai a wani hali. Ko ka samu aiki, kana aiki, to ka yadda noma wata harka ce za ta kare rufin asirin ka na gida. Kar ka yadda ka bar shi. In ka ga za ka iya haɗa da kiwo, ka haɗa. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma duk wannan abu ukun, Manzo Allah ya ce kashi 10 na arziki, kashi 9 yana cikin kasuwanci, da yana cikin sana'a. Abin da nace ka yi da ilimi da noma da kiwo sana'a ce. Kasuwanci shine wanda arziki ke cikinsa. Wannan in ka kama harkar kasuwanci, ka kama yanzun nan, sai ka ji ka zama Dangote, ka zama waye, Bill Gates, waye kaza yanzun nan. Don haka kasuwanci, in dai an samu hanyar da za a iya shi, to ba abin da ya fi shi samun kuɗi. Amma maganar rufin asiri, ka zauna cikin rufin asiri, ba abin da ya fi ilimi da noma da kiwo. Akwai bambanci. In ka kalli abin kowanne yana bambanci.
Gaskiya ne.
Akwai maganar rufin asiri, akwai maganar a samu sauransu. In maganar samu ne, kasuwanci ya fi sauran a samu. In maganar rufin asiri ne, ka yi ilimi, ka yi noma, ka kiwo ya fi. Ko ba haka ba?
Na fahimta.
Za ka ga wannan wanda kada mutum ya zauna haka.
Kar mutum ya zauna ya ce ya rasa wanda zai yi. Dole ka samu ka zaɓi wanda za ka bi don ka fita daga cikin harkar rayuwar da ake ciki yanzu. Wannan shine shawarar da za a iya bai matasa.
To madalla, Allah saka alkhairi. Mun gode wa. Wannan zama ne na tarihi insha Allah.
Insha Allah shine
Wannan saboda tarihi sai mu kai ko. Yau Laraba ko?
Yau Laraba insha Allah.
20 da nawa?
22.
22 ga watan
22 ga watan Julai ko? 2020 nan gida. Allah saka da alkhairi.
Gidan Abdulkadir ba?
Allah sarki.
Abdulkadir shi ne
Shi ne mai gida. Wannan da mabiya ne.
Haka yi. Gaskiya ne, to mun gode. Allah saka da alkhairi. Madalla. Allah ƙara lafiya. To mun gode wa. Yauwa, sai anjima.
Ya shek, ya shek, ya shek, ya shek. Haka ya ce? Ai ba su da security mu, dole sai na koma.
Yanzu tana ta recording har yanzu?
A'a, na tsayar da shi.
Ta, okay, ana yin ja daga sama.
Na da
Ya kamata ma sa wa caji tun da wannan zai zo ka caji.
To mu je ka sa mana caji. Ba mu je ka sa mana caji.
Allah Allah yake da maka hoto zan tafi dutse.
Dan gidan Rabi.
To ai baka stop ɗin.